A'udhu billahi samil alim wa minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci kuma a wannan gida, muna ƙara yi wa kowa fatan alkhairi da ƙara kasancewa a wannan lokaci. Insha Allah, kamar yadda muka saba kawo sirrika abin da ya shafi ilimin hisabi da sauran sirrika na samun wasu nasarori na rayuwa da kuma abin da ya shafi wasu lalure-lalure. To insha Allahu yau za mu yi wani bayanin wasu taurari ne wanda suke kamar yadda suna cikin ɓangaren abin da ya shafi ilimin hisabi. Duk da ilimin hisabi ya ƙunshi abubuwa da yawa ne, wanda yana daga cikin ilimin ramli da muka ɗauko muke yin sa. To amma insha Allahu yau za mu yi bayani akan wasu taurari ne nan guda bakwai. Wannan taurari guda bakwai taurari ne wanda suna yawo a ko'ina, a ma'ana a jikin ɗan adam koko ma'ana koko abin da ya shafi zamantakewa koko al'ada ta ɗan adam. To insha Allah wannan taurari yau za mu yi bayanin su ne akan abin da ya shafi ranaku, ma'ana taurarin ranaku. Insha Allah wannan taurari za mu yi bayanin su ne akan abin da ya shafi ranaku wanda suke guda bakwai a sati, wato daga Juma'a zuwa Alhamis. Insha Allahu bayanin za mu yi na wannan taurari, taurari ne nan guda bakwai waɗanda suna da siffofi koko suna da kamanni sosai. Ma'ana kamar idan muka ɗauki taurarin, taurarin suna da halayya kamar irin sauran taurari da suka shafi abin da ya shafi ramli da sauransu. Kuma waɗannan taurari suna shiga cikin burjai guda 12 da muka san muna da su. Waɗannan taurari suna shiga cikin su su yi kwanaki, wanda akwai wanda suke kwana 2, wasu na shekaru ne suna zagaya su, kowane tauraro yana daga cikin kowane burji. To saboda haka akwai nahisancin su da kuma sa'idanci da kuma muntazazai. Abin da ake nufi da shi ne sa'idi da kuma nahisi da muntazazi. Mun yi bayanin su a lokacin da muka yi bayanin ilimin ramli, karatun ramli, inda muka ware taurari da suke sa'idai da kuma nahisai da muntazazai. Duk da aka ce sa'idi shine abu mai kyau, nahisi kuma abu mara kyau, muntazazi kuma shine abu wanda yake yana tsaka tsaki ne, wato a tsakiya, zai kasancewa mai kyau, zai kasancewa mara kyau, ya danganta daga yanayin da suke juyawa, wanda su ne ake musu laƙabi da gaba ɗaya. Kawai Allah shine mafi sani a bisa lamarin. Duka ililmuka da muke bayani, muna bayani na iya abin da muka fahimta, iya abin da Allah ya sanar da mu, amma sauran muna miƙa su ga Allah subhanahu wataala ne, shi ya san komai. Muna masa laƙabi da Allah, wallahu a'lam. To insha Allah sirrin da zamu bayanin sa a nan shine, ba ko in ce sirri ko taurari, taurari ne nan guda bakwai wanda suke suna farawa daga tauraron Zuhal zuwa tauraron Kamar. Wannan taurari taurari ne nan waɗanda dukkan wasu malaman hisabi sun san waɗannan taurari kuma sun san yadda suke. Suna wakiltar rana, suna wakiltar lokaci wato sa'a, suna wakiltar daƙiƙa. Kowanne tauraro a cikin waɗannan taurari wanda suka nisa a karatun hisabi sun san yadda suke da kuma fa'idojinsu. To amma me mu waɗanda suke kamar masu kallon wannan bidiyo namu, musamman waɗanda ba su san ilimin hisabi ba, to za mu yi magana a kansu ne, musamman kuma mutanen da suke da buƙatar yin addu'o'i. Idan muka ɗauki abin da ya shafi yin addu'a, kamar ƴan uwanmu almajirai da sauran jama'a, idan za ka yi addu'a dole a hadisai sun inganta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan lokacin da ka yi addu'a Allah subhanahu wataala yana amsawa, babu jinkirtuwa akan lamarin. So haka wasu hadisan sun yi magana, sun ware wasu lokuta waɗanda ake amsar addu'a da kuma lokutan da ba a amsar addu'a. Kamar malaman fiqihu sun ware wasu lokuta da suke cewa ba a amsar addu'a cikin su, sun ware kuma wasu lokuta da suke cewa ana amsar addu'a cikin su. Kamar idan ka ɗauki lokacin sallah, za ka samu wasu malaman suna magana a daidai wasu lokuta na sallah makaruhi ne mutum ya yi addu'a a lokacin. To amma kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce yin addu'a wannan lokaci yana da matuƙar muhimmanci sosai, domin Allah subhanahu wataala yana amsa addu'a a irin waɗannan lokutan, ba a dawo da addu'a. To insha Allah saboda irin waɗancan hadisai da muka kalle su, to haka yake a cikin waɗannan taurari. Su ma waɗannan taurari Akwai sa'o'i da ake bi na yin aiki kala da kala. Duk wata addu'a da zaka yi domin samun sa'ar sa sosai, to sai kalli waɗannan sa'o'i. Akwai ranaku na yin aikin shi su ma. Za ka samu wasu malaman za ka ce in za a yi wata addu'an sai rana kaza, sai ga ana wasu na mamakin cewa saboda me aka tsara ka sai rana kaza. To duka irin waɗannan dalilan su ne yake sawa a ce sai rana kaza, saboda ana son abu sa'ar aikin daidai lokacin da Allah subhanahu wataala zai amsa addu'a, a ma'ana ingantacciya kenan insha Allah. Wannan taurari za mu yi bayanin su yanzu a taƙaice. Za mu yi bayanin kowane taurari guda bakwai ɗin nan da ranakun mu guda bakwai, wanda za mu yi bayanin su insha Allahu daki-daki, da kuma wakilansu, ma'ana da kuma kowane tauraro wanda rana yake wakilta ko a wace rana yake. Insha Allah sai mu ji bayanin su. Daga nan insha Allahu, duk da ba za mu samu lokaci a wannan bidiyon ba, bidiyo na gaba za mu yi bayanin halayyar kowane tauraro da kuma yanayinsa, da mai kyau ne ko kuma mara kyau ne. Insha Allah za mu yi bayani. Kaga daga nan mutum zai gane in zai roƙi Allah wani abu na addu'a, zai sa ranar da zai yi insha Allah. Hakan nan su waɗannan taurari da suke, kowanne zai kasance sarki a gidansa. Za ka samu akwai taurarin da suke higa kowanne rana. In an ce wannan shine sarki, to akwai wakilansu, ma'ana akwai duka irin taurarin. Kowane tauraro ina yawo a kowace rana, amma me ana samun shugaba ko sarki a ranar wanda yake shine nan jagora. Waɗannan sai dai su shigo masa, su yi masa abin da su yi. Wani ba zai wuce awa 1 ba. Duka yawancin taurarin ma dai ba sa wuce sa'a awa 1 da minti 15, ko su kasance sun rage minti 15 ko su yi minti 15. Haka shine abin da yake kasancewa. Haka malaman falaki suka yi bayanin su insha Allahu. Malaman mu sun san bayanin da muke yi, kuma dukan wajen da muka kuskure a ƙoƙarin a gyara mana, saboda mu ma ɗan adam ne, ajizai ne, muna yin kuskure sosai a bisa abubuwan da suka shafi irin waɗannan. Abin da ya shafi waɗannan taurari za mu yi bayanin su. Tauraro na farko shine za mu yi magana tauraron Al-Zuhal. Wannan tauraro na Al-Zuhal tauraro ne nan wanda yake shine nan sarki ranar Asabar, shine wakilin ranar Asabar. A ranar Asabar ake samun wannan tauraro Al-Zuhal, wanda ana kiransa da Turanci shine Saturn. Sannan sai tauraro na biyu shine tauraron Al-Mushtari. Wannan tauraro na Al-Mushtari shine nan sarki ko wakili a ranar Alhamis, yake wakiltar ranar Alhamis, shine yake duka wasu abubuwa na ranar Alhamis, ma'ana wanda kuma ana kiransa da Turanci shine Jupiter. Haka sai tauraron mu na gaba shine nan Almariha. Wannan tauraro na Almariha tauraro ne nan wanda yake yana wakiltar ranar Talata, ma'ana shine sarki a ranar Talata. Yana nan zaka same sa ranar Talata ne yake aikinsa, kuma ana kiransa da Turanci ana ce masa tauraron Mars. Sannan sai tauraro na gaba shine tauraron Shamas. Tauraron Shamas tauraro ne nan wanda yake tauraron ranar Lahadi, yana wakiltar ranar Lahadi ne, kuma shine nan wakili a ranar Lahadi, kuma ko a ce shine sarki a ranar Lahadi, kuma tauraron da ake kiran shi da Turanci Sun. Sai tauraro na gaba shine nan Alzaharatu. Wannan tauraro Alzaharatu tauraro ne wanda yake wakiltar ranar Juma'a, ma'ana shine nan sarki a ranar Juma'a, shine yake da iko ya komai a ranar Juma'a. Wannan tauraro insha Allah shine nan. Sannan sai tauraro ana kiransa da Turanci wannan tauraro na Alzaharatu da Venus, tauraron Venus. Sannan tauraro na gaba shine Udarida. Udarida, tauraron Udarida tauraro ne nan wanda yake wakiltar ranar Laraba, shine sarki a ranar Laraba, kuma shine nan wakili a ranar Laraba, kuma ana kiransa da Turanci tauraron Mercury. Sannan sai tauraro na gaba kuma na ƙarshe, tauraron a Alƙamar. Wannan tauraro na Alƙamar shine nan sarki ko wakili a ranar Litinin. Insha Allah shine nan wakili a ranar Litinin,
kuma da Turanci ana kiransa da tauraron Moon kenan. To insha Allah wannan taurari su ne nan guda bakwai, kuma suna wakiltar ranaku bakwai. Insha Allah dukkan abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah shi gafarta mana. Inda yan uwa suka ga mun kuskure, ai ƙoƙarin a sanar da mu, mu yi ƙoƙarin mu gyara, saboda har kullum ɗan adam ajizi ne insha Allah. A har kullum kamar yadda muka saba, ga masu neman ƙarin bayani
Ku iya magana a wannan namba kai tsaye: 091 69 02 09 15.
Insha Allah za ku iya kira wannan namba ko kuma ku yi magana ta WhatsApp. Wannan shine bayani a bisa wannan. Insha Allah dukkan wannan muka dai Allah ba mu ladansa. Har kullum dai almajirin ku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida na abin da shafi wannan sirka. Insha Allah a hukunci na gaba za mu yi bayani a dukkan abubuwan da suka shafi abin da ya shafi ingancin rana, ma'ana kowane tauraro menene a nahisancinsa da kuma sa'idancinsa da kuma mutuncinsa, ma'ana kamar mai kyau da mara kyau da kuma ɗan tsaka-tsaki kamar yadda muka yi bayani a baya, saboda mutum ya samu lokutan yin addu'a a wadace insha Allah. Wannan shine nan insha Allah a bisa wannan. Da yardar Ubangiji ku biyo mu a bidiyo na gaba akan wayannan taurari, za mu yi bayanan su dalla-dalla kuma da bambancin su har da kalolin su insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.